Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Fara karanta muku littafi mai suna Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Marubutan sun fara labarin nasu ne kamar haka. A zaune take ta rufka uban tagumi, idanuwanta duk sun caɓe da hawaye. Tunanin halin da take ciki shine ke ƙara mata yawan zubar da hawayen nata ba tare ta iya dakatar da su ba, cikin yanayi na rashin sanin madafa. Asma'u ta miƙe cikin hanzari ta gyara zaman hijabin da ke jikinta, fita ta yi zuwa farfajiyar madaidaicin gidan wanda ke ɗauke da tarin shuke-shuke na alfarma. Bata tsaya ko ina ba sai a gaban ƙaramar mota ƙirar Camry. A hankali ta buɗe motar ta shiga ta zauna, sannan ta yi mata ki ta nufi ƙofar fita daga babbar ƙofar gidan. Cike da girmamawa mai gadin ƙofar ya buɗe wa Asma'u ƙofar, ta fice daga gidan cikin hanzari kamar za ta tashi sama. Duk tsawon lokacin da Asma'u ta ɗauka a motar tana tafiya, har lokacin ba ta daina kukan da take yi ba har ta iso ƙofar gidansu. Ta tsaye da motar. San bata damu da hawayen da ke zubowa daga saman kundukukin nata ba. A haka ta fito daga motar ta shiga wani ƙaramin gida wanda ko ƙofar kirki babu sai labulen buhu. Babu kowa a tsakar gidan sai wata dattijuwar mata wadda ba za ta wuce shekaru 60 a duniya ba. Daga ɗan nesa da dattijuwar kuma wata mata ce ita ma wadda ba za ta wuce shekaru 40 ba. Dattijuwar da ke zaune bisa tabarmar kaba tana shafa magani a saman ƙafarta wadda ta kumbura alamar ciwo, ta ɗago kai tana kallon Asma'u baki a sake ta ce, "Yau na gatsi ga lalliyar yarinya, babu sallama za ki shigo wa mutane gida ki tsaya ki ne musu kuka saboda janyo wa kai masifa Asma'u, to wallahi aniyar ki ta biki. Mu dai ba za mu ga kuka ba a duniya da lahira, kin ji ma na gaya miki." Can kuma sai ta fashe da kuka tana mai da kallonta ga wannan matar da ke can nesa da ita tana gyara itacen da ke cikin murhu ta ce, "Yanzu Talatu, kullum haka Asma'u za ta dinga shigo mana gida ba mu sallama sai dai kuka? Dama irin tarbiyyar da kuka yi mata kenan ke da Haruna?" Talatu wadda ke shirin fara tankaɗen garin tuwo da ke gabanta ta tsaya tana kallon Gwaggo wadda ke ta faman matsar ido, baki buɗe ta ce, "Wace Asma'un kike nufi, Gwaggo?" Ta faɗi hakan tana mai fitowa da hanzari daga ɗakin girki, hannunta ɗauke da rariyar tankaɗen garin. Asma'u na ganin innarta ta nufo ta da gudu ta rungume ta tana mai ƙara sautin kukanta. Ta ce, "Inna, don girman Allah ki taimaka min kar na faɗa ga halaka inna. Wallahi idan har ba a raba aurena da Suleiman ba zai sa na kai kaina wutar jahannama da ƙafata inna. Don girman Allah inna, ku sa ya aiko min da takardar saki na, na roƙe ku." Gabaki ɗayansu salati suka saka daga innar har Gwaggo wadda ta yi mutsi-mutsi da idanuwa tana shirin fara bala'i. Cike da masifa inna ta hankaɗe Asma'u daga jikinta ta ce, "Asma'u, ashe baki da hankali ban sani ba, auren naki kike so ki kashe saboda wani banzan dalilin ki mara amfani? To wallahi ki sani, muddin kika kaso wannan auren wallahi ba da yawuna ba. Ni ma kaina ba da yawuna ba, kuma wallahi a sanadin hakan sai na tsine miki." Malam Madu mahaifin Asma'u da ke ƙoƙarin shigowa tsakar gidan ne ya katse Talatu ta hanyar faɗar hakan cikin ɓacin rai da kumfar baki. Duk yadda Asma'u ta so fahimtar da iyayenta akan matsalarta da mijinta Suleiman, sam sun ki bata damar hakan, don dole ta haƙura. Haka iyayen nata da kakarta Goggo suka dinga surfa mata masifa duk don saboda abin da Suleiman ɗin yake aiko musu da shi ne na yau da gobe. Jikin Asma'u na mace ta fito daga gidanta tana ƙara sautin kukanta. A haka ta shiga motar ta koma gida cike da rashin sanin makama akan matsalar tata. Idan har za ta iya tunawa, yau watan Suleiman 10 cif da tafiya Kwatano ba tare da ya dawo gida ya duba lafiyarta ba. Ko babu komai ai ya san akwai haƙƙinta da addini ya ɗora masa a wuyanta. Ta yaya yake tunanin za ta iya rayuwa a hakan bayan ita ma lafiyayya ce kamar kowace ‘ya mace? Tabbas ya zama wajibi a gare ta ta sama wa kanta mafita don ba za ta iya zama a cikin wannan masifar da take ciki ba a gidan Suleiman. Tana isa gida hijabin jikinta kawai ta cire tare da zubewa akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tana sauke numfashi tamkar wadda ta gwabza tseren gudu da ingarman doki maji ƙarfi. A hankali ta fara jiyo sallama daga ƙofar falon, miƙewa ta yi ta isa bakin ƙofar falon tana amsa sallamar da ta ji. Bashir mai wanki ta gani hannunsa ɗauke da gogaggun kayanta, dariya ta yi wadda ta bayyana fararen haƙoranta ta ce, "Maraba Bashir, shigo mana," ta faɗa tana gyara masa hanyar da zai raɓa ya wuce da kayan. Yana shiga ya ajiye kayan tare da risinawa ya gaishe ta sannan ya fice. Gaba ɗaya Asma'u ji ta yi kamar za ta kurma ihu saboda baƙin ciki bayan fitar Bashir mai wanki. Wayar ta ɗauka da ke gefenta ta shiga kiran Hafsat ƙawarta. Hafsa na ɗagawa Asma'u ta fashe mata da kuka ta ce, "Wayyo Allah Hafsa, na shiga uku, kashe ni kawai Suleiman yake sanyi, har yanzu ya ƙi ya dawo tun da ya tafi. Kullum idan na yi masa maganar halin da nake ciki sai ya ce shi neman kuɗi ya sa a gabansa ba maganar kwanciya da ya mace ba. Hafsat, ya zan yi dan Allah, sai in na suma sun ƙi su goya mun baya, na roƙe ki Hafsat, dan Allah ki bani shawara."
Ajiyar zuciya Hafsa ta sauke, sanin ta ce, "Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda sun ki baki goyon baya akan matsalarki, ni nan zan samo miki mafita kamar yadda na samo wa kaina. Yanzu dai zan samo miki ƙwayar maganin da nake amfani da ita, in ya so duk sanda kika shiga wannan yanayin sai ki saka wanda kike ganin zai iya magance miki matsalarki a lemo ya sha, idan ya so sai ki biya buƙatar ki da shi. Kin ganni nan Asma'u, mai gadi na nake ɗirkawa ƙwaya kullum yake biya min buƙata ta, tunda shi mai gidan nawa aiki ya fi masa komai amfani a rayuwarsa, don haka sai ki san abin yi tun wurwuri." Shiru Asma'u ta yi tare da jan fasali ta ce, "To shikenan ƙawata, sai kin zo goben." Washe gari kamar yadda Hafsa ta faɗa hakan ce ta kasance, tunda sanyin safiya ta kawo Asma'u ƙwayar maganin da suka yi magana da ita. Sosai jikin Asma'u ya yi sanyi kamar ba za ta iya ba, amma sai da Hafsa ta san yadda ta yi ta tura mata wannan muguwar ɗabi'ar tata ta aikata zina. Hafsa na fita Asma'u ta shiga ɗakin girkinta. Ta ƙura wa flax ɗin shayin Bashir mai wanki idanu, ba ta da wani zaɓi haka ta ɓallo maganin har guda uku ta zuba masa a ciki tare da girgizawa, sannan ta ɗauka ta nufi waje da flax ɗin da kuma soyayyen dankalin da ya ji uban kwai. Har ƙofar ɗakinsa ta je sannan ta fara sallama. Bashir ɗin ya fito yana taje sumar kansa. A nan take jin wani babban al'amari ya tsirga mata a tare da Bashir ɗin. Durƙusawa ya yi har ƙasa cike da girmamawa ya fara gaishe ta. A ɗan hanzarci ta amsa masa tare da miƙa masa flax ɗin, fuskar ta ɗauke da murmushi ta juya zuwa ɓangarenta. Tana barin gurin Bashir ya koma ɗakinsa tare da zama ya buɗe farantin da ke rufe ya fara cin dankalin tare da tsiyayo ruwan shayin da ya sha madara da Milo a kofi ya fara kurɓa cikin nishaɗi. Aka Bashir ya shanye shayin nasa tas har yana lasar baki. Gama shan shayin nasa ke da wuya kimanin 'yan mintuna sai labari ya canja. Nan fa Bashir ya dinga juya tsakar ɗakin kamar zai mutu saboda tasirin wannan ƙwayar mai bijiro da zazzafar sha'awar da Asma'u ta zuba masa a shayin. Kankace mai tuni Bashir ya fara haɗa zufa sharkaf tamkar wanda aka watsa wa ruwa. Aka cikin wannan yanayi Asma'u ta shigo ɗakin ta same shi sai juyi yake yi hannunsa dafa da mararsa wanda yake ji kamar za ta fashe. San bata sha wahala akan Bashir ba, ya bata haɗin kai tun da dama a buƙace yake shi ma a lokacin. Daga yanayin da jikin Bashir ɗin yake rawa za ka fahimci cewa shi ɗin baƙo ne a wannan al'amarin, amma sun hakan bai sa Asma'u ta gaza wajen samun biyan buƙatar kanta ba. Kusan ita ce ma take jan ragamar al'amarin. Abunka da wacce ta daɗe tana tsananin buƙata har tsawon wata 10 cif ba tare da ɗa namiji ya kusance ta ba. A wannan ranar Asma'u ta mai da Bashir cikakken namiji kuma mai lafiya. Ko da suka samu nutsuwa, san Bashir ya kasa kallon tsakiyar idanuwanta saboda kunya, musamman ma da ya ganta kwance kusa da shi a saman katifarsa. Asma'u kuwa murmushi ta sakar masa mai kashe zuciya, ba tare ta yi magana ba ta sake jawo shi jikinta, suka kuma afkawa wata sabuwar duniyar. Tun daga wannan rana da Asma'u ta samu biyan buƙatar ta a gurin Bashir, shikenan suka kulla alakar aikata masha'arsu. Idan tana buƙatar sama ba sai ta saka masa ƙwayar magani ba, da kansa zai zo har kan gadon aurenta ya yi zina da ita. A haka suka shafe watanni suna cin mutuncin aure har ta manta da batun wani Suleiman da ke can yana neman kuɗi a Kwatano. A can jihar Bauchi kuwa a hankali take tafiya sanye da dogon hijabin ta maroon color wanda ya saukar mata har idon sawunta. Kafar ta sanye take cikin wani flat ɗin takalmi wanda ya kasance maroon shi ma. Daga yadda take ɗan taka kafafuwanta kaɗai zaka fahimci ita ɗin ɗiya ce mai tarbiyya da kuma nutsuwa. Daga kallon farko idan ka yi mata ba za ka kira ta gajeriya ba, saboda Sumayya irin dogayen matan nan ne masu matsakaicin tsayi da kuma tsarin halitta. A nutse cikin takunta ta iso ƙofar babban gidansu wanda ya kasance irin fasalin ginin masu kuɗin daɗin nan. Yanayin fuskarta ne ya canja kaɗan saboda gajar take tare da ita. A madadin ta nufi main ƙofar gidan sai na ga ta nufi wata babbar ƙofa ta shiga da sallama. Nan take kyakkyawar fuskar ta ta yalwata da wani ƙayataccen murmushi wanda ya ƙara fallasa sirrin kyawunta. Falo ne babba wanda aka ƙawata da kujeru masu kyawun gaske. Babu mutane da yawa a falon sai wani dattijo wanda ke sanye cikin farar alkyabba irin ta malamai. Kansa ɗaure yake da farin rawani wanda ya daidai da haibar fuskarsa. Gefensa kuma wasu magidanta ne maza kimanin su su shida, kowannensu ya buɗe littafin da ke gabansa, da alama karatu suke yi. Cikin girmamawa Sumayya ta ƙarasa gurin. Daga can gefen Shek ta zauna tana ƙara wadata murmushinta, ta ce, "Sannu baba, na dawo daga Islamiyya ne, shine na ce ba zan shiga gida ba sai na zo na ganka tukunna." Dattijon da Sumayya ta kira baba ya yi murmushi ya ce, "Masha Allah, Ubangiji ya yi miki albarka, maza tashi ki shiga ciki, ni ma ina nan shigowa." A kunyace ta miƙe ta bar falon. Har ɗaya daga cikin ɗaliban Shek ɗin na tsokanar ta ya ce, "Sumayya ‘yar babanta." Murmushi Shek ɗin ya yi sannan suka ci gaba da karatun da suke yi.
Tana shiga cikin gidan, Samira ƙanwarta ta nufo ta da gudu har da tsallanta ta ce, "Yaya Sumi, yau bayan kin tafi makaranta, gwamna ya zo ya kawo baba takarda, wai gobe za ki fara attending lectures ɗinki a makaranta." Gaban Sumayya ne yayi wata irin bugawa, nan take ta fashe da kuka, ta nufi ɗakinsu da gudu, ta murza makulli. A wannan ranar Sumayya kusan kwana ta yi tana kuka, kuma sam ta ki buɗe ƙofar ɗakin har garin Allah ya waye, saboda a rayuwarta sam ta tsani abin da zai sa ta yi nisa da babanta. Tun da sanyin safiya mai girma gwamna ya turo motar da za a tafi da Sumayya. Sumayya Ahmad Muktar shine cikakken sunanta, ɗiya ga wani shahararren malamin addinin Musulunci mai suna Sheikh Ahmad Muktar Azare, fitaccen limamin garin Azare kenan da ke cikin jihar Bauchi. Sumayya ita ce ɗiya ta kusan 13 a wajen mahaifin nata, domin kuwa Allah ya albarkaci Sheikh Ahmad da tarin 'ya'ya maza da mata. Duk cikin 'ya'yansa guda 13 nan, Sumayya ita ce mafi soyuwar ɗiya da yake jinta har cikin ransa da dukkan wata gaba da jini da ke gudana a jikinsa, kasancewar tana masa biyayya sosai, ga hankali da nutsuwa, uwa uba ga ilimi. Ta yi makarantar nursery da kuma primary ɗinta a Abdullahi Memorial School Azare, sannan ta je gaba ta yi secondary ɗinta a Ummul Qura Science Academy. Duk dai a cikin garin na Azare. A cikin wannan tsukun ne Sumayya ta samu gurbin karatu a babbar jami'ar ATBU, a inda suka bata kwas ɗinta da ta zaɓa, wato biochemistry, tare da taimakon gwamnan jihar Bauchi, wanda ya kasance amini kuma ɗalibi a wajen Sheikh Ahmad, shine ya tsaya mata har ta samu shiga wannan jami'a. A lokacin da aka gama komai na tafiyar ta makaranta, sun ci kuka sosai da Sheikh, kasancewar wannan shine karo na farko a rayuwarta da za ta bar gida da nufin ta tafi makarantar kwana. A wajen yar uwarta mai suna Yaya Basira za ta zauna, wacce take aure a nan cikin garin Bauchin, har ta ƙare shekarun nata, wanda shekaru ne kusan 5. Sheikh ne ya kalli Sumayya ya ce, "Sumayya, ina fatan ba sai na sake tsayawa ɓata lokaci wajen yi miki nasiha ba, sanin da na yi miki cewa ke ɗin natsatsiyar yarinya ce, kuma kowa na shaidar hakan. Sai dai an ce tunatarwa tana da matuƙar muhimmanci. Ina so ki sanya tsoron Allah ya zama shine abu na kan gaba-gaba a cikin rayuwarki. Idan kika yi haka, to ko ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa taɓewa ba, domin kuwa shi tsoron Allah guzuri ne na zuwa lahira. Abu na biyu, ki yi ƙoƙarin kyautata mu'amalarki da jama'a, don a yanzu ne za ki so mu cuɗanya da mutane daban-daban masu bambancin addini da ƙabila. Girman kai, alfahari, raina mutane da tunƙaho cikin magana da aiki suna halakar da ɗan adam, kuma su kai shi ga zama ƙasƙantacce a idon dukkan masu imani. Don haka ina mai zaburar da ke ki zamo mai sauƙin kai da tawali'u, mai girmama kowa a cikin mu'amala, mai kulawa da mutuncin jama'a. Sannan abu na ƙarshe kuma mafi daraja da muhimmanci shine mutuncinki na 'ya mace." Yana kaiwa nan a maganarsa, kuka ya ci mugun ƙarfinsa, wanda hakan ya yi da karyar da zuciyar Sumayya. Ita ma ta sake rushewa da wani sabon kukan, ganin mahaifin nata ya shigo da ɓangare mai matuƙar muhimmanci. Haka ya ci gaba da magana yana nuna ta da ɗan yatsa, yatsan sai rawa yake, yana faɗin, "Lallai ki sani mutuncin ya mace babban jarabawa ne a gare ta. Ki zamo mace wadda san mutuncin kanta da na iyayenta. Ki ƙaurace wa duk wani mutumin da kika san zai ja har mutuncin ki ya zube. Ki kuma lura da duk abubuwan da zai sa sunan ki ya ɓaci, domin zubar da mutunci yana taɓa ahalinki. Ki sani cewa saka sutura masu mutunci yana daga cikin yadda ake gane cewa wannan tana da mutunci kuma daga gidan mutuncin ta fito. Saɓaninta kuma, wato mummunar shiga, sharri ne mai girman gaske gare ta da kuma al'umma baki ɗaya. Kuma babu abin da zai kiyaye mutuncin ya mace face hijabinta da kunyarta. Hijabinki ya dinga tuna miki da addininki a koda yaushe. Sannan kuma ga wannan Alƙur'ani mai girma, ki yawaita karantawa don waraka ne ga dukkan kunci da damuwa." Haka dai ya ci gaba da yi mata nasihu kafin suka yi bankwana. A can ATBU Bauchi, Sumayya ta fara makarantar ta lafiya ba tare da wata matsala ba. Ƙawayenta su ne Amina da kuma Khadija. Kuma babu laifi su ma sun fito ne daga gidan mutunci. A hostel suke zama, ita kuma daga gida take zuwa. Haka kuma bata manta irin halaccin da mai girma gwamna Alhaji Aliyu Rufa'i ya yi mata ba, domin kuwa nauyin karatunsa shine ya ɗauke. Yakan kai masa ziyara tare da iyalansa lokaci zuwa lokaci. A wani zuwa da ta taɓa yi ne suka haɗu da babban ɗansa Fuad, wanda bai wani jima da ƙare karatunsa ba a Cairo, gashi har ya samu aiki a CBN. Kai tsaye ya nuna yana son Sumayya, saboda sosai nutsuwarta ya tafi da imaninsa. Abu na farko da Sumayya ta fara lura da shi shine a wannan babbar jami'ar yawancin 'yan mata na siyar da mutuncin kansu a wajen marasa imanin malamai. Ba don komai ba sai don su samu su ƙetare jarabawarsu. Babban abin takaicin ma shine wai har da matan aure su ma suna jefa kansu cikin wannan halakar, wanda a ƙarshe ma yawancinsu ba su kai ga cimma buri akan dalilin da har ya sa suka zaɓi zubar da mutuncin nasu ba.
Wani abin tashin hankali, suna shekara ta uku sai ga Amina da ciki, ashe tana yawan mu'amala da wani lakcara ɗinsu domin ta samu ta ƙetare kwas ɗinsa da ke matuƙar bata wahala. Wanda tun a shekararsa ta farko ta kasa wuce shi, gashi har sun kai shekara ta uku, wanda idan har bata samu ta ƙetare shi ba, to tabbas za ta koma baya. Shi ne kawai ta zaɓi ta siyar masa da mutuncin kanta domin samun sakamako mai kyau. Sumayya ta sha kuka tamkar ranta zai fita. Kai ka ce ko ita aka yi wannan cin zarafin da ke ta, sai cewa take, "Amina, me yasa? Me yasa kika zaɓi zubar da mutuncin kanki akan abin duniya?" Amsar Amina gare ta shine, "Sumayya, ki bar ɗora ayar tambaya akan ƙaddara ta, ki jira naki, domin kuwa kowane bawa baya tashi faɗowa cikin duniyar nan ba tare da takardar zanen ƙaddarorinsa dunƙule a hannunsa ba." Wannan magana sosai ta tsaya wa Sumayya a rai, sai jikinta ya yi matuƙar sanyi. Jarrabawar rayuwar Sumayya ya sauko mata ne akan gaba mai wuya a lokacin tana matakin ƙarshe. Abin nufi a nan shine abin da ta gani a kurkusa da ita kuma take jin jita-jita a kansa, wai shine a yau ya kusanto inda take. Wato wani lakcara ne mai suna Dr. Garba Gana shine ya sa ta a gaba, yana nema ta mallaka masa kanta, sannan ya taimaka mata ta ƙetare kwas ɗinta da mutane ke kuka da shi. Idan kuwa ba haka ba za ta faɗi, kuma wannan kwas ɗin dole zai sa ta dawo wata shekarar. A lokacin da ya kira ta ofishinsa yana sanar da ita wannan buƙatar tasa, yawu ta watsa masa akan fuska tana kuka ta ce, "Allah ya kiyaye na sayar da mutuncin kaina akan abin duniya. Ka sani ni Sumayya ba zan yi gangancin kai kaina jahannama akan wani kwalin makaranta ba. Allah na shine zai tsaya min domin wajensa zan kai ƙararka." Tana gama faɗin hakan ta bar ofishin nasa da gudu tana kuka, shi kuma ya bi ta da dariyar keta yana faɗin, "Ashe yarinya kin shirya dawa wata shekarar kenan, don babu makawa idan baki bani haɗin kai ba, ya zama dole in sa ki faɗi." Abu kamar wasa, sai Dr. Gana ya faɗar da Sumayya don ta ƙi masa yadda yake so, sannan kuma ta ƙi gaya wa kowa hatta da Fu'ad, sai ta yi ƙoƙarin kawai danne damuwarta. In ka ganta kamar ba Sumayya ba, ta rame ta lalace saboda damuwar da ta yi mata yawa. Ga sha shekarar aka so a yi bikin aurensu da Fu'ad, sai kuma ta samu matsala, yanzu fa sai wata shekarar kenan idan har ta samu ta ƙetare sannan za ta yi bankwana da makarantar. Shek kuwa kamar zai haukace mata don shi matsalarsa ɗaya, baya son faɗuwa a rayuwarsa. Ba su taɓa samun saɓani da mafi soyuwar ɗiyar tasa ba sai akan wannan batu. Sumayya ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, ganin mahaifin nata ya yi fushi da ita sosai, gashi ita kuma ta ƙi gaya masa abin da ke faruwa, ta tsaya zurfin ciki. Shi yasa aka ce idan kana cikin damuwa ka yi ƙoƙarin sanar da wani amintacce domin samun mafita. To ita sam Sumayya tunanin hakan ga baki ɗaya ya fita daga ƙwaƙwalwarta, kanta ya cinkushe ya yi duhu, ta rasa mafita. Burinta yanzu bai wuce ta samu ta ƙetare wannan kwas ɗin ba. Hakan yasa ta yi shahada ta kai kanta ga Dr. Gana. Take ce masa ta amince ya yi dukkan abin da yake so da ita, muddin zai bata makinta ta wuce. Sosai ya yi dariya yana kallon ta ya ce, "Ha ha ha, dama ai na san duk taurin kanki dole za ki dawo gare ni, don kina da buƙatar sa hannun Dr. Gana kafin ki samu har ki iya yin bankwana da wannan makarantar. To yanzu sai ki je ki shirya, zuwa 8 ɗin dare mu haɗa harabar Villa Hotel." Haka Sumayya ta koma gida a cike da tunani da damuwa falaranta, sai take ji kamar ta kashe kanta. Da sauri ta kwaɓi kanta da wannan banzar tunanin lokacin da ta yi tunanin makomar dukkan wanda ya kashe kansa, to fa kai tsaye wuta za shi. Addu'a ta dinga yi da kuma karatun Alƙur'ani mai girma akan Allah ya kawo mata mafita kafin ƙarfe 8 ɗin daren da suka ajiye. Idar da sallar magariba ta kenan ta ɗan sake taɓa karatun Alƙur'ani sama-sama, sannan ta yi addu'a ta shafa. Kana ta miƙe tana ninke sallaya a yayin da take tunanin irin ƙaryar da ta sharara wa siyaye Basira har a samu tabbata ta fita a daren nan. Bayan ta gama yanke shawara da zuciyarta, kai tsaye ta nufi ɗakinta, ta same ta tana sallah. Ɗanta Adil kuma ya bingire da bacci a gefenta. Zama ta yi har sai ta jira ta sallame, sannan ta juyo gare ta ta ce, "Ya aka yi ne ƙanwata, na ganki wata sumi-sumi haka, ko akwai wata damuwar ne?" Shiru ta yi babu amsa, da alamu ta yi nisa a cikin tunani. Hannu yaya Basira ta sa ta taɓo ta, ta ce, "Ke Sumayya." Firgigit ta dawo hayyacinta har da sa hannu tana dafe ƙirji. Sai sauke numfashi take yi ta ce, "Kai yaya, har kin bani tsoro wallahi." Ta ce, "Wai me ke damun ki ne Sumayya? A cikin 'yan kwanakin nan na sa miki ido sosai, na lura kwata-kwata ba ki da walwala, kamar akwai abin da ke damun ki. Amma zurfin cikin tsiya ya hana ki buɗe min cikin ki ko? Ai kenan Sumayya, ba kya son ki gaya min damuwarki saboda ba ciki ɗaya muka fito ba ko?" Da sauri Sumayya ta matso kusa da ita tana girgiza kai, a lokaci ɗaya kuma wasu zafafan hawaye masu raɗaɗi suka fara kwaranyo mata. Ta kamo yatsun yaya Basira cikin raunin murya ta ce, "Haba yayata, Me yasa kike faɗin irin wannan maganar da ko kaɗan ba ta da daɗin sauraro? Ni ko kaɗan ba na mana kallon 'yan uba, ji nake yi tamkar uwa ɗaya ce ta haife mu, don haka na haɗa ki da girman Allah, kar ki sake irin wannan tunanin. Kuma zancen damuwa, babu abin da ke damuna, kawai kewar su baba nake yi tunda na daɗe ban je gida ba. Ajiyar zuciya yaya ta sauke ta ce, "Kai Sumayya 'yar baba, gashi baba ya ce sai kin yi karatu tunda mu mun ki mai da hankali mi. To dan Allah Sumayya, yadda tsohon nan yake faɗi tashi a kanki dan ganin kin cimma burinki a rayuwa, ki dubi girman Allah da soyayyar da ke tsakaninsa da fiyayyen halitta, kar ki bashi kunya. Ki bari ki gama makarantar nan lafiya ba tare da an samu wata matsala ba. Sannan duk inda za ki shiga kuma ki fita, ki ci gaba da tsare mana mutuncin kanki. Sosai mutuncin ki yake da matuƙar daraja a gare ki da mu kanmu danginki. Sumayya, ko baki san cewa bayan mahaifinmu ke ce haske daga danginmu ba? Dalili kuwa shine kasancewar a cikinmu duka ke ce kika ɗauko halayen Baba Shek. Komai baki baro ba, hatta da kamanninsa da komai ma. Shi yasa idan kika lura ya fi ƙaunar ki a kanmu. Hakan ne ya jawo sauran ke tsananin kishi da ke. Ki sani zubewar mutuncinki yana nufin zubewar mutuncin gidanmu ne. Don haka ki riƙe shi da kyau, kar ki sakaci. Ki bari mu aurar da ke cikin mutunci kamar yadda aka aurar da sauran matan zuri'a." Kuka ne ya ci mugun ƙarfin yaya Basira, ita kanta Sumayyar kuka take yi sosai tamkar za ta haɗi zuciya ta mutu, musamman ma da ta ga yayar tata na mata tuni ne tamkar wacce ta san abin da take shirin aikatawa a daren yau. Sumayya, kina da tarin masoya da maƙiya masu nufin ki da sharri sosai, akwai masu son shiga tsakaninki da mahaifinki domin wargaza kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninku. Amma fa ki sani sai idan ke ce kika ba da damar faruwar hakan, shi yasa nake sake zaburar da ke da ke dinga ƙoƙarin gaya min damuwarki, ni kuma na miki alƙawarin baki shawarwari na gari. Cikin sarkewar murya ta ce, "Insha Allahu yaya, ba za ku taɓa kuka da ni ba, kuma ina mai roƙonki alfarma da ki ci gaba da taya ni addu'a domin ina jin zuciyata na neman gazawa a karon farko a rayuwata wajen biye wa sharrin shaiɗan. Yaya, ki taimake ni da du'a'i, Allah ya sa na cinye jarabawar da Allah ya sabko min, domin kuwa haƙiƙa na fara fuskantar jarrabobin da Allah ya rubuto min na rayuwa." Cike da tsoro yaya Basira ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan wannan jarabawar bai taɓa mutuncinki ba dai ko?" Cikin tsoro da fargaba da kuma dauriya ta ce, "Ko kaɗan." Yayi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, domin mutuncinki shine babbar damuwa. To Allah ya yaye miki dukkan wani abin da ke daminki, kuma Allah ya sa ki cinye duka jarabobinki na duniya da lahira. Amin dan darajar ma'aiki." Ta ja bakinta ta yi shiru, ta hau wasa da zoben hannunta. Yaya Basira ta lura kamar akwai sauran magana a bakinta ta ce, "Kamar akwai sauran magana a bakin naki ko?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Eh, dama so nake in shiga makaranta. Na karɓi wani saƙo a wajen Khadija, na manta da shi ne ɗazu a hannunta, kuma gashi muna da test ɗinsa gobe da sassafe." Ta ce, "Ban tare numfashinki ba, amma a daren nan kike so ki shiga makaranta Sumayya? 8 saura fa, da kin haƙura gaskiya." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, ki taimaka min kar in faɗi, kin ga a wannan zangon zan ƙare, ba na son na samu wata matsala. Na san mutunci na kike ƙoƙarin karewa, Allah ne mai kiyayewa da kuma tsarewa, amma na miki alƙawarin fitar nan da zan yi babu abin da zai same ni insha Allah." Ba dan taso ba ta ce, "To shikenan Sumayya, don Allah ki yi sauri ki dawo kafin Abban Adil ya shigo bai same ki ba, kuma ke ma kin san ransa zai ɓaci matuƙa tunda an damƙa amanarsa ne a hannunki, kuma ba zai so a ce kin fita a daren nan ba ba tare da saninsa ba." Ta ce, "Insha Allahu ba zan zauna ba, ina karɓowa zan dawo." Yayi Basira ta ce, "Na yi zaton Fu'ad ne zai zo ya kai ki ai." Da sauri ta tare numfashinta ta ce, "A'a, ba zai samu zuwa ba, yau aiki yayi masa yawa." Yaya bata sake cewa komai ba, ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi ta ƙara mata kuɗin mota. Dama makarantar tasu ba shi da nisa da gidan nasu, da sauri sauri ta fice daga gidan. A can waje ta rushe da kukan tausayin kanta tana faɗin, "Ya Allah, ina mafita? Yanzu ƙarfe 8 saura, ina son na cikawa baba burinsa, amma ba ta wannan hanyar ba. Allah ka fidda ni cikin wannan ƙangi. Allah na roƙe ka ka canja min ƙaddara ta, kowace iri ce zan runguma, amma ba wannan ba." Kuka ne ya sake cin ƙarfinta, magana take yi ba a cikin hankalinta ba, wani tunani ne ya faɗo mata. Da hanzari ta latso Baba Shek a waya, a wannan lokacin kuma zaune yake a kangon limancinsa, mutane ne a gabansa yana musu ɗan nasiha kafin lokacin isha'i yayi. Sai ga kiran Sumayya. Washe haƙora yayi ya katse sannan ya kira ta. Dama haka suka saba, baya taɓa ɗaga wayarta sai dai shi ya kira ta. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri.